Barka da zuwa tashar tsakar gida.
A ƙarshe, ɗan ta'adda Bello Turji ya aika wa sarkin Shinkafi, gwamna da shugaban ƙasa wasiƙan neman sulhu. A 'yan kwanakin nan ba labarin da ke ɗaukar hankalin 'yan Najeriya da ma makwabta irin labarin mummunan ta'addancin da 'yan ta'addan yankin Zamfara da Sokoto da kuma na hanyar Abuja da Kaduna ke yi a ƙasar. Wanda ya tada hankali aka dinga kai koke ga gwamnati da ta ɗau matakin da ya dace don magance wannan bala'i na ta'addanci da dawo da zaman lafiya a yankunan da abin ya shafa. A halin yanzu dai alamu na nuna gwamnati ta ji koken al'umma, domin kuwa labarin da muke samu a kafafen sada zumunta, sojoji sun mamaye yankin da Sokoto, an mamaye wannan fitaccen ɗan ta'addan da sunansa ya mamaye kafafen sada zumunta, wato Bello Turji, inda wasu ma ke bayyana an masa mummunan rauni, wasu ma na bayyana ya mutu.
Barka da yini, ina yinin mu, ina gajiya ta bakin Hajiya Rabi, kun yini lahiya? Duk lahiya kuke? Jamila lalle yau ta tafi tsahi can ta yi wajen su goggo, kuma na kira an ce ta sauka lahiya ƙalau. Lalle lahiya lau ta sauka. Kuma gida yau muna cike da farin ciki wanda bai da misali, don ban kwatanta ma a ce wai a biya ma Makka. A'a, aljanna ɗaya aka baka yau ka ji farin ciki fiye da wanda muke ciki ne yau. Saboda wallahi ina tabbata maki Hajiya, yau duk wanda ka kira gida yana cikin murna da farin ciki da sakin jiki. Saboda sojojin nan sun shiga ta nan gabacin Shinkahi, sun shiga ta nan Bawarawa hanyar wannan Isa, sun shiga ta nan hanyar Tozai, sun shiga can wajen kayan ka kai Sabon Birni, wajen tsakanin Gatawa da Tara, duk kuma gabacin sun ka dosa. Sannan can gaban Sabon Birni kayan ka kai Tsululu sun shiga. Sannan jirage na sakin bama-bamai, ga sojoji na ta dannawa ƙasa. Duk waɗanda mun ka kira gida yau sun ce mana wallahi har bakin gaba sun ka hita wajen wanda suka sauraren sojoji na ji bam gaba ɗaya yau gabacin nan ci ya kai da wuta da hayaƙi. Hillani sun tarwatse, hankalinsu ya tashi, sun shiga bala'i wanda bai da misali, kamar wanda muka roƙa musu Allah, to Allah ya sa su cikin wannan bala'i, kuma Allah ya ruɓanya masu. Suna can lalle yau sun shiga bala'i, an ce gawarwaki na can warwatse, abun sai dai wanda ya gani. Kuma an ce Nijar su tara can iyakarsu da Sabon Birni, an huɗa ma'aikatan Nijar su tara, ko da wasu na hita can. Yanzu haka nan ne da muricen ga an ce an ga wasu sun wuce ta nan Ƙaibaba da gudu su biyat, wasu ko taguna ba su da takalmi, gudu ɗaya suka yi hertat. Ba wai ka ɗauki bindigar ka ba, ko sanda da sun ka gada ba su iya riƙewa, da gudu suke sun yi yamma suna biɗa ceton rayukansu. Yau ke ji farin cikin da muke ciki Hajiya, ciki ne za mu kwana. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa a ci gaba da haka, kuma Allah ya dibe mu da idon rahama ya karɓi addu'o'inmu. Dama Allah bai yi alƙawarin kare azzalumi ba.
Bayan bayyana wannan labarai na nasarori da sojoji ke samu kan 'yan ta'adda, sai wata takardar wasiƙa ta bayyana a yau mai ɗauke da kwanan watan 14 ga wannan watan da muke ciki, wato kwana 4 da suka gabata, da wata mai suna Fatima Zara'u ta wallafa a shafinta na Facebook, da ta bayyana Turjin ya aika wasiƙar ne ga sarkin Shinkafi domin neman sulhu, inda wasiƙar ke cewa: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga Muhammadu Bello Turji Fakai. Inna dina inda Allahil Islam. Al-Muslim akul Muslim. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci. Ga saƙonan zuwa ga masarautar Shinkafi, zuwa ga mai girma gwamnan Zamfara, Bardan ƙasa Hausa, Alhaji Muhammadu Bello Matawallen Muradin, zuwa ga shugaban ƙasa mai girma General Muhammadu Buhari. Wanda ya rubuta wannan takarda shine Muhammadu Bello Turji Kacalla, wanda kuke ji. Bayan haka, ya mai girma Emiya na Shinkafi da mai girma gwamnan jihar Zamfara, ku duba Allah subhanahu wata'ala da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makasudin wannan takarda shine kamar haka. Na ɗaya shine kashe-kashen da ake yi na al'umma wanda basu ji ba basu gani ba ya kai ƙarshe, domin 'yan bindiga su kashe, 'yan sa kai su kashe, kuma jami'an tsaro su kashe, da kuma ɗaukar mutane domin karɓar kuɗin fansa. To insha Allah subhanahu wata'ala za a kai ƙarshen shi da yadda Ubangiji Allah. Matuƙar gwamnati za ta soke ƙungiyar sa kai, insha Allah za mu aje makamai duk. Matuƙar aka kawar da ƙabilancin da ake nuna mana da san rai, mu dawo mu zauna abu ɗaya kamar yadda muke da can, uwa ɗaya uba ɗaya, mu yafe mu juna bisa ga gaddara Allah. Abu na biyu, ya mai girma Emiya da mai girma gwamna, muna buƙatar zama da sarakunan ƙasar nan tamu da kuma manyan malaman musulunci na ƙasar mu baki ɗaya. Idan haka ta samu, ni Muhammadu Bello Turji Kacalla zan karɓi dukkan bindigogin da ake ta'addanci da su in hannata su ga hukumar Najeriya. Matuƙar gwamnati za ta yi mana adalci da kulawa da mu da bamu dukkanin haƙƙoƙinmu kamar yadda ake kula da sauran jama'ar ƙasa, kuma a baccin zarafinmu. Ya mai girma Emiya da mai girma gwamnan Zamfara mai adalci, Bardan ƙasa Hausa, Ina tabbata ma cewa mu ba mu faɗa da gwamnati, kuma ba wata ƙasa muke son kwata ba, kuma ba wani mulki muke nema ba, kuma ba wata ƙungiya muke son kafawa ba. A'a, wallahi abubuwan da ake wa Fulani a ƙasar nan ne, cin zarafinmu da nuna mana bambanci ko a cikin kasuwanni da kuma cikin garuruwa, shi haddasa waɗannan abubuwa na rashin zaman lafiya. Abu na huɗu, ya mai girma Imiya, ka san ni ba ɓarawo ba ne. Don haka na rubuta wannan takarda tsakanina da Allah ba da wata yaudara ba. Kuma kada ku yaudare mu, kuma kada a yi mana zagon ƙasa. Mi dan Allah kuma dan ƙasar mu ta zauna lafiya kamar yadda muke can da. Kowa ya tsaya wurin sa, mu bar jami'an tsaro su yi aikin sa yadda suka saba. A hukunta laifi ba da nuna wani bambanci ba. In Allah ya yarda ba za a sake ganin bindiga ba sai ga jami'an tsaro kamar yadda aka saba gani. Sai abu na ƙarshe shine wannan zama da za a yi, idan har za a yi shi, to dan Allah a haɗa sarakuna da manyan malaman addinin musulunci na ƙasar nan gaba ɗaya. Kuma muna buƙatar ganin Sheikh Ahmad Abubakar Gumi a wajen zaman da za a yi na kawo ƙarshen wannan ta'addanci, domin shi muka sani, domin ya taɓa kawo mana ziyara kuma ya yi mana wa'azi, kuma yanzu mun ga amfanin wa'azin. Don haka muna son ƙasar mu ta zauna lafiya da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Haza wa salam. Allah shi ba mu iko riƙe alƙawari. Daga Muhammad Bello Turji ka tallafa kai. Allah ya kyauta. A nan kuma Mansura Isa ce ta koka da sakacin wani asibiti a jihar Kano da ta ce sakacin suna sa na rasa ran bayan Allah asibitin saboda halin ko in kula da suke nunawa ga marasa lafiya. Inda ta ce ita irin haka ya faru da ita sau biyu a wani dogon rubutu da wallafa a shafinta. Mansura Isa ta fara da cewa, ya ku Ahmadiyya Muslim Hospital da ke Kano, wannan shine karo na biyu da abu makamancin wannan ya faru da ahalina a asibitin ku. Ina so ku sani Allah zai tambaye ku a ranar lahira yadda kuke kula da marasa lafiyan ku, musamman ma marasa lafiyan da suka saka yadda su akan ku. Abu da ya faru na farko, yar uwata tana fama da matsanancin rashin lafiya a wasu shekaru da suka gabata. Muka ɗauko ta muka kawo ta asibitin, muka biya duk abin da ake buƙata aka kwantar da ita. Kusan kwana 5 amma ba ku yi mata komai ba. Ba ku ba ta koda maganin da zai riƙe mata raɗaɗin ciwon da take ji ba. Kuka yasar da ita, ba ku ba ta komai ba banda ƙarin ruwa. Na zo na tambaya me yasa ba ku kula da ita yadda ya kamata ba, ko ku yi wani bincike domin gano rashin lafiyarta. Amma kuka fusata saboda kawai na yi muku tambaya, kuka kore mu daga asibitin. A lokacin na sha kuka har na tsine muku. Daga nan muka tafi asibitin Nasarawa a wannan ranar. Aka yi maza aka karɓe mu a emergency. Suka duba ta suka ce kotar ta lalace kuma ba za ta jima ba. Suka tambaye me yasa muka bata ta sha irin wannan wahala kafin mu kawo ta asibiti. Muka ga musu ai mun kai ta Ahmadiyya amma ba su yi mata maganin da ya kamata ba. Kuma ba su tura mu wani asibitin ba. Kawai suna jira ta mutu su karanta mana abin da za mu biya. Kafin likitocin asibitin su yi wani abin da ya kamata muka rasa ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na sha kuka, na shiga damuwa da na kasa gano nufinsa akan lokaci. Na ji takaicin da na zaɓi asibitin kuma tun da farko. Ta ƙara wallafa hoton asibitin da kuma wani rubutun kumawa inda ta rubuta cewa asibitin Ahmadiyya kumawa. Kwana 3 da suka wuce, ‘yar uwata mai tsohon ciki ta fara ganin ruwa, wanda mu da ba likitoci ba kuma ba ma aikin asibiti mun san cewa ba lafiya ba. A ce mai cikin wata 8 ta fara ganin ruwa, wanda hakan ya tabbatar da cewa tana buƙatar kulawa gaggawa. Mun kai ta asibitin ku, amma kwana 2 kuna bata ruwa kawai ba tare da kun bata wani cikakken kulawa ba. A yau kuke ce mana mu tafi da ita gida domin lafiyar ta galau, duk da cewa har a lokacin ruwan na gudana daga jikinta. Ba za mu iya ci gaba da kallon ta a haka ba. Na taɓa yin ciki kuma na san irin ƙalubalen da ke tattare da kai shiru. Muka tura ta asibitin Aminu Kano bayan kun sallame ta. Saboda yawan marasa lafiya da ke asibitin Aminu Kano, muka gaggawa rugawa da ita wani asibitin kuɗi. A yanzu da nake muku wannan rubutun operation ake mata. Ba su da tabbacin ɗan zai iya rai, ba su da tabbacin ko uwan ma za ta iya rayuwa. Sun ce ɗan baya numfashi saboda babu isasshen ruwan da zai iya rayuwa a cikin cikin mahaifiyarsa. Asibitin Ahmadiyya, ya kamata ku duba likitocinku, ya kamata ku duba asibitinku. Mutane suna mutuwa a asibitin saboda sakacinku. Na gaji da faɗa, na gaji da ihu kowane lokaci. Na gaji, kuka nake kowane lokaci. Kwakwalwata ba za ta iya ɗauka ba. Asibitin Ahmadiyya, kuna buƙatar binciken gwamnati. Ina kira a gare ku da ku bincike wannan lamarin. Ina magiya ga kwamishinan lafiya na jihar Kano da ya binciki wannan al'amarin. Ina magiya ga kowa da zai iya ba da taimako. A yi magana kan asibitin Ahmadiyya domin a yi wani abu a kai. Bata tsaya nan ba, ta sake wallafa hoton asibitin da ta ƙara yin wani rubutu domin kira ga uwar gidan gwamnan Kano, wacce aka fi sani da Goggo, inda ta rubuta "Goggo, Goggo, Goggon Kanawa." A yi min tagging ɗin Goggon Kanawa. Goggo, ki duba comment section ɗina, ki ga irin abin da Ahmadiyya Muslim Hospital suke yi wa Kanawa. Goggon Kanawa, ki taimake mu. Na ji labarin cewa asibitin Ahmadiyya tana da kyakkyawar alaƙa da ku. Na ji labarin saboda magungunan kyauta da ake tura musu da maƙudan kuɗaɗen da suke samu daga ƙungiyoyin sa kai na ƙasa da ƙasa da ake ba su don tallafi ga marasa lafiyan da ba su da ƙarfi. Wannan shine dalilin da suke nuna halin ko in kula ga marasa lafiyansu. Shine dalilin da yasa suke yin yadda suka ga dama. Dan sun san cewa da marasa lafiya ko babu marasa lafiya suna samun maƙudan kuɗaɗe daga masu ba da tallafi na ƙasa da ƙasa. A ƙarshe ta wallafa wani bidiyo na ma'aikatan asibitin sun fito da jariri ana ta murna, inda ta rubuta, "Alhamdulillah, alhamdulillah, a ƙarshe dai ta sauka lafiya. Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah mun gode. Asibitin Ahmadiyya, kun ga rayuwar ku ko?"
Mun gode, Allah ya sa.
Mun gode. Ita tana nan. Za fito da ita.
Mun gode.
Matsa, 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 duniya su gani.
Wallahi, cute baby.
Cute baby.
Mun gode. Amin.
To alhamdulillahi, ita sister din tawa, mun kamar da na gaya muku, mun canza mata asibiti, mun kawo ta wani asibitin. Gashi an ciro mana baby Premature, amma kuma wai ba za a ma sani ba ma premature ce ba, amma ga baby nan lafiya kalau, uwar baby ma lafiya lau.
Premature.
So alhamdulillah, Allah mun gode maka. Kuma ina son yin amfani da damar in sake yi wa 'yan Ahmadiyya Muslim Hospital magana cewa ku gyara abin da kuke yi. A lot of people are complaining about you. Ga comment section ɗina kenan. You have done this not to one person, not to two people, not to three people, more than how many people? They are all complaining about you guys. Gashi nan yanzu da kun sa, amma duk da yake Allah ya sa.